Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na 19. Bayan komai ya lafa, suka cigaba da rainon 'yarsu cikin soyayya da ƙauna daga kowane ɓangare. Tuni dama Ismail ya cigaba da harkokinsa ba kama hannun yaro. Watan yarinyar 5 aka wayi gari da babban rashi na mahaifin wannan ahali, wato Alhaji. Ba iyalan gidan ba, hatta jama'ar gari sun yi alhinin mutuwar wannan bawan Allah, dan shi ɗin mutum ne na mutane. Abin shi bai rufe masa ido ba, yana taimako sosai, sannan kuma adali ne, ta yanda shi kansa gwamnan sai da yayi kuka da idanuwansa, dan ya tabbata samun mataimaki kamar sa ba ƙaramin aiki ba ne. Ismail kam ba a magana, yayi kuka kamar ransa zai fita, sai dai kuma ya gode ma Allah da ya ƙaddara saduwarsa da daidaito ta komai a tsakaninsu, har ma da ganin jininsa. Har da Yaya Ashiru cikin waɗanda suka zo gaisuwa, shi kam ma bai tafi ba sai da yayi kusan sati 2, a cewarsa akwai wani aiki da dama yake son yi a garin. Sati na zagayowa aka raba gado, kasancewar Ismail namiji tilo ya sanya ya tashi da babban kaso, wanda kuma take a wurin ya mallaka ma Maimuna da 'yarta. Ya kira Yaya Ashiru kuma ya damƙa masa dukiyar tare da sanar da shi yana so ya cigaba da juya masa ita. Ganin wannan uban dukiya ya sanya Yaya Ashiru ruɗewa, ya shiga ƙulle-ƙulle a ransa don mallake wannan dukiyar shi shi kaɗai, amma har ya gama kwanakinsa ya juya ya tafi bai iya samun hanya ba. Haka dai ya cigaba da juya dukiyar nan a hannunsa, yana zarar nasa kason a hankali. Ita kuwa Maimuna tunda ta bashi dukiyar bata sake waiwayarsa ba, don dama har lokacin ba su wani shiri sosai da shi, tunda ko bayan gane ainihin waye Ismail ɗin, shi bai sauko daga dokin ƙiyayyarta ba. Ta rasa gane dalilin hakan, sai dai abinda bata sani ba shine bayan gane asalin Ismail da irin familin da ya fito, ya tabbatar da yafi ƙarfin 'yar uwarsa ma, ashe ba kamar yadda suke tunani ba. To sai kuma jin zafi da hassada ya shigo ciki. Da wannan dukiya ne ya ƙera gida na alfarma, ya siya motoci don ba ma ɗaya ba. Iyalansa kuwa ma mu kenan muka shiga fantamawa. Babu wanda ya sanar ma Maimuna ta bashi wata dukiya, hatta mahaifiyarsa ita ma haka Maimunatun bata sanar da kowa ba. Wannan yasa kowa ya dinga tunanin kasuwancinsa ne ya buɗe haka. Ana haka kwatsam mahaifiyarsu ta kwanta dama. Wannan ya ba Maimuna damar zuwa, sai dai ba tare da Ismail ba, lokacin shi yana Singapore, yayi daidai kuma da haihuwar su Kausar. Da ta ga irin badakalar da ake ta dukiyarta, abin ya bata mamaki, amma dai bata ce komai ba, dan ita a ganinta abin kunya ne abin duniya ya haɗa ta da ɗan uwanta da a yanzu shi kaɗai ya rage mata. Ta ga kuma ita a lokacin ta riga da ta wuce wurin, tunda ko a lokacin tana da ƙadarori na miliyoyin kuɗi mallakinta na kanta, ga hanyoyin da take samun kuɗi da su, don haka kawai ta share sa. A haka aka kwashi shekaru 3, tuni ya halakar da waɗannan kuɗin, don haka ya shirya zuwa wurinta don ganin ko ya samu wani. Da hannu biyu suka karɓe sa, aka girmama sa kamar dai yadda aka saba. Bayan an nutsu sai ya shiga tunanin yadda zai kassara wannan ahali domin ya cinye dukiya, wanda dama tun farko yake ta lissafi. Yayi kwana 2 kafin ya samu hanya, wato ta hanyar ki. Da ya duba ya ga yadda suke masifar ƙaunar ki da kaffa-kaffa da ke, sai wata zuciyar ta shawarce shi da ya sace ki. Wataƙil hakan na iya taɓa jin daɗi da walwalarsu har ya samu abin da yake so. Haka kuwa aka yi. Ya haɗa kai da wasu ɓata garin yara suka sace ki lokacin kina 'yar kimanin shekaru 4. Ai kuwa hankalin su Maimunatu yayi masifar tashi, wanda kuma shine silar kamuwar ciwon zuciyar Ismail, saboda yadda yake masifar son ki da gode ma Allah da ya bashi magajiya ta tsatson abar son sa. Bugu da ƙari, sun ziyarci likita lokacin tana wani matsanancin ciwon mara, ya sanar da su mahaifarta ta samu matsala, ba za ta iya sake ɗaukar ciki ba, don haka ya ɗora ta akan magani. Yana ganin ya samu abin da yake so sai ya hau murna, ya shiga tsara yadda zai hau kan dukiyarsa yayi bake-bake idan ya mutu. Su suna ta lafiyarsa da jimamin ɓatan 'yarsu, shi kuma yana murna da tsara yadda plan ɗinsa zai cigaba da kasancewa. Daga ƙarshe da ya ga waɗannan yaran da ke tsare da ke za su dinga ci masa kuɗi ne, kuma ma wataƙila su tona masa asiri, shi kuma bai son kashe ki, saboda yana so idan plan ɗin da yake bai yi aiki ba sai ya sa a sake ki, wataƙil ta hannunki zai iya cin dukiyar. Wato idan mahaifinki ya rasu bai samu yadda yake so ba, zai saka a dawo da ke daga baya kuma ya nemi a bashi ke ya riƙe. Yana da tabbacin za a haɗa masa da dukiyarsa.
Dukiyarki sai ya sallami yaran, ke kuma ya haɗa ki da mu a lokacin ya dawo da mu garin nan ba tare da kowa ya sani ba. Sai dai kawai ya ce canjin aiki aka yi masa, babu yanda kuma ba a yi da shi ba akan wani ya biyo sa ya ga inda yake yaƙi. Ke ko sunan garin ƙin faɗa ma kowa yayi. Ai fa wannan ciwon zuciyar na Ismail shi ya zama na ajalinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna ta ga tashin hankali a lokacin. Babu Farida, babu Ismail. Ai fa ita ma kamar ba za ta tashi ba, yake akwai sauran shan ruwa ta miƙe. Yaya Ashiru ne gaba gaba wajen rarrashi da ban baki. Da aka gama komai kuma aka damƙa mata dukiyar Ismail gabaki ɗaya, da sa ran wata rana za a ga Farida ita ma. Daga ita sai Ashiru suka ɗauko hanyar dawowa Katsina, saboda sauran tun kwana 7 suka koma. A kan hanya ne ya ɓatar da ita, babu imani ko tausayin halin da take ciki. Shi kuma ya tattara dukiyar ya ƙaraso nan inda ya tarar da mu. Wannan shine dalilin da yasa har gobe Daddy bai taɓa waiwayan asalinsa ba, ko son a ce ga wani daga cikin wani nasa, ko kuma a ce ga inda ya fito. Mu ma da muka sani a dole ya sanya mu muka manta da komai. Ba shi da wani aboki, dan shi kansa bai yarda da kansa ba, ballantana wani. Shi yasa ko maƙotansa gaisuwa ke haɗa su, ita ma sai ya ga dama. Rayuwarki kuwa da mutuwarki duk ɗaya suke a wurinsa, babu abin da ya buga shi da ƙasa. Shi bai ma san dalilin da yasa ya kasa ɓatar da ke ba kamar yadda ya ma mahaifiyarki. Bayan kin fara girma, kamanninki da mahaifiyarki sun fito sak, hakan sai ya bashi tsoro, saboda haka sai ya hana ki zuwa ko ina. Ko makaranta ma ya cire ki saboda gudun tsautsayi. Islamiyyar da ya barki ma saboda ya ga cikin unguwa ne, yawanci kuma 'yan unguwa ne a cikinta, daga malaman har ɗaliban. Da Kamal ya fito aurenki babu wani bincike ya aura masa ke, saboda ko ta yaya so yake ya rabu da ke. Shi yasa ma 'yar ƙaramar sa'insa kaɗan ya harzuƙa tare da sallama ma Kamal ɗin ke. Tana zuwa nan sai ta ja dogon numfashi tare da faɗin, "Kin ji abin da kika daɗe kina son ji. A da na yi niyyar ƙirƙirar ƙarya na sanar da ke idan har kin yi min abin da na roƙa a wurinki. Tabbas a wancan lokacin na shirya yaudarar ki don ba zan so tona asirin mahaifina ba. Amma a yanzu na yanke shawarar faɗa miki gaskiya saboda cikar nawa burin. Idan har shi zai iya salwantar da ahalin 'yar uwarsa akan cikar burinsa, me zai hana ni, me zai sa ba zan tona masa asiri ba don cikar nawa burin?" Kallon juna suka yi ita da Khalil kafin suka juyo gare ni, wanda tun bayan kawo ƙarshen labarin Anty Mila na silale ƙasa. Da gudu suka yo kaina suna kiran sunana, Khalil yana jijjiga ni. Na sha wahala matuƙa Farida, jiki da ruhina sun jigata, numfashi da zuciyata sun shiga wani hali. Idanuwana da duk wata gaɓa ta jikina sun ɗaɗɗaure sun daina aiki, duk kuma a dalilin rasa ki. Nayi nadama, na yi nadama Farida, irin wacce baki ba zai iya lissafa ta ba, domin ta fi ƙarfin ambatar harshe na kuma tabbatar da haƙiƙance. Lalle na yi babbar wauta a baya da har na kasa tsayawa na tantance girman so da ƙaunar ki a zuciyata. Na yi hauka da sakacin sadaukar da ke bayan ruhi da gangar jikina game da zuciyata na tsananin buƙatar ki. Ki yafe min Farida, ki ce kin yafe min ko da ba duka ba, wataƙila hakan ya sama mini 'yar nutsuwa. Daskararren murmushi ta sakar masa tana mai sake gyara zamanta sosai akan cinyarsa, sannan ta ce, "Kai tsaftatacce ne a wurin Farida. Duk abin da ya faru a baya ya wuce, kamar yadda ka tabbatar jiya ta wuce ba za ta kuma dawowa ba. Haka komai da ya faru tsakaninmu ya wuce, ba kuma zai sake dawowa ba. Ina kuma mai roƙonka da ko a mafarki ka daina tunawa da shi. Na gode Farida Kamal, ke ta daban ce a cikin mata. Kina da kirki, kina da yafiya, kina kuma da tausayi. Duk kuma wanda ya rasa ki ya tafka babbar asara. Ina kuma mai tabbatar miki insha Allah a wannan karon ba za ki nadamar sake bani dama ba. Za ki zama tauraruwa kuma fitilar kowace mace. Na gode mijina. Allah Ubangiji ya kawar da duk wata baƙar ƙaddara daga rayuwarmu, ya sake haɗe kawunanmu da zuciyoyinmu waje guda fiye da ta baya." Da sauri ya amsa da "Amin my Faridatu. Hankalinka ya kwanta a yanzu? Ka yi nasarar ƙwato Farida kamar yadda ka miƙa ta da hannunka? Sai kuma me?" Ya yi dariya har haƙoransa ya bayyana, sannan ya miƙe tare da ɗaukanta ya manna mata kiss a forehead ya ce, "Saura kuma a bani zumata da na jima ina ƙishirwa."
Ta shiga zillo tana dariya da ƙoƙarin ganin ta ƙwace kanta, amma ina, sam ya kasa bata damar hakan har sai da ya dangana ta da ƙayataccen bedroom ɗin nasa da ya sha kayan alfarma sai ƙamshi yake. A kan gadon da ya sha tattausar shimfiɗa mai ɗaukar ido ya dire ta yana dariya. Ita ma dariyar ta shiga yi tana sa hannu ta kare fuskarta. Hannu ya sa ya cire nata daga kan fuskar. Zaki min rowar ne na kallon kyakkyawar fuskar tawa bayan duk ɗimbin wahalan da na sha kafin ta dawo gare ni? Ta buɗe baki da nufin ce wani abu kenan ya farka daga nauyin baccin da yayi awon gaba da shi tun bayan dawowarsa daga sallar asuba, sakamakon ihu da ƙarar fashe-fashen da ya soma jiyowa daga sashen ta. Ya shiga sakin tagwayen tsaki yana ƙara haɗe fuska kamar ba zai motsa ba. Yanzu can kuma jin abin yaƙi ci yaƙi cinyewa ya sa shi miƙewa. Already dama da jallabiyarsa da ya je masallaci jikinsa bai cire ba ya kwanta, don haka ya nufi sashen nata kai tsaye. Sannu a hankali na shiga kiciniyar buɗe murfin idanuwana. Saurin mayarwa na yi na rufe saboda yanda na ji kaina ya sara min da ƙarfi. Hannunsa da ke jikin nawa ya murza a hankali tare da sanya ɗayan hannun nasa a gaban goshina. Na sake ɗaukar dogon lokaci kafin na sake attempting buɗe idon nawa. Na yi nasara kam a wannan lokacin, duk da da ƙyar na iya daurewa. Bana iya fahimtar komai sai abu biyu. Na farko inda nake da kuma wanda ke zaune kusa da ni. Alhamdulillah Habibti, don Allah kar ki bari memory ɗinki ya ce zai tuna abin da ya faru. Just calm down and feel free. Komai zai zo ƙarshe, komai kuma zai warware. Kalaman bakin Khalil kenan wanda kuma su suka dakatar da ni daga son tuno abin da ya faru wanda ya haddasa kasancewa ta cikin wannan halin. Hakika Khalil mutum ne na daban a wurina wanda kuma bana fatan wata rana ta zo wadda zan yi musu da shi. Amma ba domin haka ba, babu abin da zai hana ni abin da na yi niyya, sai dai na yi haƙuri na cije na kuma shiga ƙoƙarin wajen ganin ban tuna komai ɗin ba kamar yadda ya ce. Ya taimaka min na miƙe zaune, sannan ya fita zuwa kicin ya haɗo min tea ya bani da kansa. Bayan na gama ya ɓallo mini magani na sha, wanda a sakamakon shan maganin bacci ya soma fuskata. Mila wani gigitaccen mari ya ɗauke fuskarta da shi wanda har sai da amansa yayi amsa ƙuwa cikin kunnuwan Momi da ke zaune a gefe cikin kaɗuwa da ƙyarmar haɓa. Ya shige ta kam sosai don tunda take ba a taɓa mata irinsa ba. Sannan shi kansa daɗin bai taɓa gangancin ko da shafar jikinta ba ne da sunan duka sai a kansa. Ta ɗauke tsawon lokaci kanta duƙe a ƙasa tana ƙoƙarin shanye zafin marin kafin ta ɗago idanuwanta da suka sauya kala akan daɗin tace, "Daddy, yau ni Jamila ka mara haka?" A zafafe shi ma ya ce, "Abin da yafi mari yau zan miki shi, tunda har kika zaɓi son zuciyarki fiye da ni mahaifinki da na haife ki na kuma fifita ki akan duk sauran yarana. Amma kika zaɓi cire mani zani a kasuwa. Amma kuma Daddy, ka san duk nisan dare dole ne gari ya waye? Duk faɗin gona akwai kunyar ƙarshe, duk kuma nisan gari akwai wani a gabansa. Me yasa ka shagala da yawa? Ka daɗe kana binne sirrinka. Ka manta dole ne wata rana sai an bankaɗo shi? To ina so ka sanya a ranka ranar fitowar wannan sirrin kowa ma ya sani yayi. Domin wallahi ni Jamila sai na tunkuɗo abin da kuka jima kuna binne sa." Har ta sa kai da nufin ficewa kuma sai ta juyo ta dube shi, har yanzu yana nan tsaye. Kar ku yi yunƙurin guduwa domin gazawa ce a gare ka, kuma hanya ce mafi sauƙi da zaka amsa laifinka. Sannan babban albishir ɗin da zan maka shine ba za ka tsira ba duk inda zaka so gwada ɓuya. Gwara ka tsaya ka shirya tarar sambaɗaɗɗun tambayoyin Farida gare ka. Daga haka ta saka kai ta fice daga sashin nata kwata-kwata, zuciyarta a ƙeƙashe babu ɗar ko tsoro ko gudun abin da zai faru. Sai a lokacin ya samu ƙafafuwansa suka iya motsawa. Ya matsa ya zauna daɓas kusa da inda Momi take yana fusgar da huci. Babu wanda ya iya ce ma wani kantsin shi da Momi. Dukkaninsu tashin hankali kwance akan fuskokinsu. Tsaye yana ƙare ma falon da kayan da ta fasa kallo. Tayi ɓarna sosai don ba iya kayanta kaɗai ba, hatta glass ɗin windows da sauran tarkace ta farfasa, babu ɗaya mai sake moruwa a ciki. Ya tsayar da jajayen idanuwansa a kanta yana mai jin wani ɗaci a ransa.
Ita ma tsayawa tayi daga abunda take ta zuba masa idanuwa cikin kamanceceniyar yanayi guda. Na tsane ka, na tsane ka, kai mugu ne. Insha Allahu ba zaka gama da duniya lafiya ba. Sai kuma ta fashe da kuka. Ka buɗe min na tafi wurin iyayena, su suna sona suna kuma ƙaunata. Wani sakaran murmushi ya tsabce masa. Ni shaida ne akan suna ƙaunar ki, tunda gashi har sun gaza baki tarbiyyar da zata zaunar da ke gidan aure. Bana buƙatar ki ni kam, amma kamar yadda na faɗa miki a baya, abu ɗaya zuwa biyu zaki yi ki fanshe kanki. Wallahi har abada ba zan tsuguna gaban ka na baka haƙuri ba. Nima kuma har abada ba zaki bar gidan nan ba, sai dai a fita da gawarki. Kaya kuma ki cigaba da fasawa, bani da asara. Ta su Ubala ce. Sai ya juya ya fice daga sashen gabaki ɗaya. Ta sake fashewa da wani sabon kukan. Ta tabbata komai take ji da shi wannan mutumin ya fita. A yanda kuma take ganin ƙwayar idanunsa, sam babu imani ko tausayi a cikinsa. Gashi ya karɓe mata waya da take kiran mahaifiyar tata sai sanyi, tunda suka dinga takura masa da kira akan ya buɗe musu ƴa. Sai tayi shawarar kawai ta tunkare sa ta masa abin da yake so ɗin. Sai kuma ta ga ai idan tayi hakan ya ci nasara a kanta kenan, yayi winning. Gaba ma zai ƙara samun wata damar a kanta.